Bismillahirrahmanirrahim. Tabbataccen al'amari. Babi na 5. Ban yi magana ba har ya fitar da sigarin daga bakin shi, yana busar da hayaƙin tabar ta hanci da baki a nishaɗance. Ya ce, ba ki yi magana ba, Nafisa. Kallon da yake min ya sanya ni sunkuyar da kaina ƙasa, ina kallon 'yan yatsuna. Cikin zuciyata kuwa a ruɗe nake, ban gane dalilin wannan tambayar ba. Na daure na ce mishi ai ban gane ba. Ya yi murmushi ya ce, saboda Allah Nafisa, mutum ɗan tsugul da shi, ina za a kai santaleliyar mace doguwa kamar ki? Na yi sha'awar a ce ɗazu da kuke tsaye akwai kyamara kusa da ni, da na yi muku hoto kyauta don ki gani ban ce miki komai ba. Sai ya ce, hala saurayin naki bai taɓa jin waƙar da wani mawaƙi ya yi ba, inda yake cewa dogo sai da doguwa, gajere sai gajere. Bari da akwai kaset ɗin a ɗakin nan zan duba in ba ki ki kai mishi. Na ce ai shi ma yana da shi. Ya ce au to bai yarda da maganar mawaƙin ba kenan ko? Na yi shiru na ƙi yin magana. Sai ya ce anya Nafisa kina da kirki kuwa? Yau sallah rabonki da ki ganni tun kina 'yar ƙanƙanuwa, amma gaisuwar kirki ma ba ki yi min ba, balle ki kawo min ruwan sha. Na ce bari in kawo maka. Na tashi zan fita ya ce ki zo min da sakamakonki na jarrabawa in gani. Na ce to. Na je na kawo mishi ruwan matsatsen abarba da na yi na haɗo mishi tare da sakamakona. Ya karɓa yana fara'a ya ce ba dai wannan ɗan ƙanƙanin mutumin ne ya sha ya rage ba ko? Na ce a'a wannan yanzu na yi, na juya na fita. Washegari da safe bayan na kammala karatun safe da nake yi wurin babana, na shiga wurin Umma na je gaishe ta, daga nan in yi mata aikin da nake yi mata. Sai ta ce min ai ke yanzu kin zama sarauniya a gidan nan, sai ki wanke 10 ki tsoma 5. Habibu ya hutar da ke, kin ga waɗannan? Ta nuna min wasu mata su biyu, da alama ba su daɗe da shigowa ba kuma akwai alamar baƙunta a tare da su. Na ɗaga ido na kalle su cikin mutuntawa na gaishe su. Sai Umma ta ce to yanzu Habibu ya shigo da su ya ce su karɓe ki duk wani aiki da kike yi a gidan nan, don haka je ki abinki. Ki ƙara wanka ki yi kwalliya, na ga alamar kwalliyarki ta jiya ta burge shi. Na taso ina dawowa ina tunanin murmushin da na ga Umma ta yi a ƙarshen maganarta, wanda bai yi min kama da murmushi na sosai ba. A tsakar gidanmu na samu Amina na gaya mata abin da Umma ta gaya min. Ta shiga ɗakinta ta ɗauki gyale ta yafa ta ce, bari dai in je in ji ko kin yi mata wani laifin ne. Na shiga ɗakin, har lokacin babana yana duba littattafan shi. Na je na zauna kusa da shi ina jiran dawowar Amina, in ji abin da za ta ce. Ba a daɗe ba kuwa sai ta shigo ta zauna ta ɗan jira ya gama karatun shi ya yi addu'o'in da yake yi muka shafa. Sannan ta ce mishi, Malam ka ji wai yaron nan ya kawo masu aiki maza biyu mata biyu. Ya ce duk aikin da kuke yi kai da Nafisa ya dakatar da shi, su su karɓe ku. Babana ya yi tsaye ya ɗan yi shiru. Jimawa kaɗan ya ce to Allah ya saka mishi da alkhairi, ta ce amin. Dama akwai maganar da nake son gaya maka. Ta soma ba shi labarin yadda muka yi da ita cewar ba zan auri mutumin da na fi shi tsayi ba. Babana ya ɗan yi murmushi ya ce a ɗan ba ta lokaci kaɗan Amina. Ni zan fi son a ce na bai wa Nafisa mijin da take so. Haushi ya kama Amina jin maganar da babana ya faɗa. Ta harare shi ta ce, ke yi ki tashi ki bani wuri, in kin zauna kwalliya kin rinƙa kailaye jiki kenan kina ƙarawa. Dama kin yi a hankali wata rana duk kyan fatarki cikin ƙasa za a turbuɗe ki. Jikina ya yi sanyi na tsaya ina kallon ta. Babana ya ce Allah ya sa mu shiga a sa'a in muka tafi da imaninmu babu komai cikin yardar Ubangiji, sai ta zame mana hutu ce. Ya kalli Amina cikin natsuwa ya ce, ban cika son in ga kina matsa wa yarinyar nan ba, ban ga wani abin da take yi wanda ya saɓa wa shari'a ba. In kan zancen ta fidda miji ne damuwarki ina ganin addu'a ya kamata ki rinƙa yi mata, Allah ya ba ta miji na ƙwarai. In mijin nata ya zo ke ba sai kin ce ta kawo shi ba. Leshin da Alhaji Mai Nasara ya yi mana na sanya cotton lace ne mai ruwan bulu, yana da fararen duwatsu jefi-jefi a jikin shi. Rigar Baba ne ya sanya na ɗaura zanin a kanta. Na ɗaura gashina da farin ribon saboda takalman da ke ƙafata farare ne da jakarsu. Na ɗaura ɗankwalin leshin a kaina. Na ɗauko gyalena fari sol shi ma yana da duwatsu a jikin shi na yana kaina. Ga sarƙata sabuwa, ita na sake sakawa tare da abin hannuna da zobe. Na ce wa Amina bari in je in gaida Hajiya Kande kafin su Zara'u su gama mu fita tare.
Ta ce to, ta fita. Sai na kalli babana na ce mishi, Baba ita Amina ba ta son in auri mijin da na fi shi tsawo. Mutane dariya za su rinƙa yi mana. Tun ma ban aure shi ba ga shi Yaya Habibu ya fara mana tsiya, yana cewa zai kawo kyamara shi ya ɗauke mu a hoto. Babana ya kalle ni ya ce, Habibun yake yi wa saurayinki shaƙiyanci? Na ce i. Ya ce haka ne. Da ina fesa turaren nan haka na ce mishi to, na ajiye na fita. Ina fitowa ƙofar gida muka gamu da Yaya Habibu zai shigo gida. Ya yi wanka sai ƙamshin sabulun shi ke tashi. Jallabiya ce fara a jikin shi. Ya kalle ni sama da ƙasa yayin da yake sosa kunnen shi da ɗan makullin da ke hannun shi. Ya ce kin yi kyau fa Nafisa. Ko da yake na san kin saba jin kalmar wajen samarinki, hakan ba zai hana ni ma in gaya miki ba. Ban yi magana ba in ban da murmushin da na yi na ɗan kauce mishi don ya shige. Sai ya ce ai tun da na riga su ganin kwalliyarki to gara in yi musu wayo in riga su ba ki goron sallah. Mu je falo na. Ya wuce na bi shi a baya. Muna shiga falon ya nuna min kujera da hannun shi ya ce zauna mana. Shi kuwa ya tsaya yana ƙoƙarin kunna sigarin shi. Ya je ya zauna kan kujerar da ke ɗaure da wacce nake zaune. Muna fuskantar juna. Da busar da hayaƙin sigarin shi a hankali. Sannan ya gyara ya jingina da kyau yana kallo na ya ce, sai ki yi haƙuri na riga na ɓaci da shan sigari. Wanda duk ya zauna kusa da ni sai na bushe shi da warin taba. Ki taya ni addu'a in daina shan sigari. Na kalle shi na ce, kana son dainawa ne? Ya yi murmushi ya ce, haba Nafisa, kalli fa abin da suka rubuta a jikin kwalin sigari na kashedi ga masu shan ta. Ya miƙo min na ce mishi a'a bar shi kawai. Ya ce a to. Kin gani ke ko kwalin ba ki son riƙewa da hannunki, ni kuwa ina ta banka wa cikina hayaƙinta. Na ɗago idona na kalle shi muka yi wa juna murmushi. Ya kaɗa tokar a ashtray da ke kusa da shi, ya koma ya zauna sosai ya ce, an jima kaɗan zan tafi. Na ce har ka yi hutun sallar? Ya yi murmushi ya ce, talaka wani hutu gare shi ina laifi. Jiya na zo, na kwana an jima da yamma zan koma. Kin san har yanzu ban gama natsuwa ba, gidan da nake ciki ba nawa ba ne. Yanzu ne nake ginin gidan da nan gaba zan zauna da iyalina a ciki, cikin yardar Ubangiji. Ki taya ni addu'a, matar da zan zauna da ita a gidan ta samar min da irin kwanciyar hankalin da nake fata. Na ce Allah ya sa. Ya ce to amin. Kin ga kuwa business center ɗina ma a satin nan ne za a yi bikin buɗe shi. Kin ga kenan akwai ayyuka a gabana da yawa. Na ce haka ne. Ya kalle ni cikin natsuwa ya ce, yanzu idan na tafi, ta yiwu in je in daɗe, ta yiwu kuma in kasa daɗewa, in dawo kwanan nan, ya danganta ne ga irin dauriyar da na iya, kin gane? Kaina a sunkuye na ce mishi i. Ya miƙa hannu ya ɗauko wani ɗan ƙaramin kati da ke ajiye kan stool, ya miƙo min. Na sa hannu na karɓa. Ina dubawa na ga complimentary card ɗin shi ne. A jikin katin an rubuta Barista Habib Lawal Mai Nasara, sai lambar gida da na ofis da lambar waya da ta mobile. Na sake maimaita sunan cikin zuciyata, saboda daɗin da ya yi min. Ya kira sunana a hankali na ɗago kai na kalle shi, shi ma ni yake kallo. Ya ce zan yi farin ciki ƙwarai idan har kika samu damar bugo min waya bayan na tafi. Zan so mu tattauna al'amura masu yawa, waɗanda ba mu samu damar tattauna su a nan ba, kin gane? Na ce mishi i. Ya tambaye ni za ki bugo? Na ce i. Ya ce alƙawari? Na ce i. In na samu dama zan bugo. Ya yi ajiyar zuciya ya ce to in za ki bugo zan so ki je ki bugo min a wani business center. Kar ki yi amfani da wayar gidan nan, kin gane? Na ce i. Ya ce ɗaga hulata da ke kan kujerar can akwai kuɗi ki ɗauka ki ajiye a wurinki don biyan waya. Na ce a'a bar shi akwai ba zan rasa kuɗin biyan waya ba. Ya yi wani lallausan murmushi ya ce Hajiya Nafisa kenan. Ai na san ba kya rasa kuɗi tun daga yadda nake gani ana yi miki layi. To amma ni kuma wani irin mutum ne da ba na yarda in ci bilis. Don haka ɗauki ki rinƙa biyan wayata. Na je na ɗaga hular. Bandir ne na naira 500-500 20,000. Na juya na kalli wajen da yake zaune. Ya riga ya tashi ya nufi cikin ɗakin shi. Ina tsaye a wurin har ya fito. Ya zo ya same ni kusa da ni har muna jin bugun ƙirjin juna. Ya zuba min ido yana kallo na. Na sunkuyar da kaina ƙasa saboda yadda kallon ya yi wa zuciyata tasiri. Ya soma magana a hankali tamkar wanda ke jin tsoron kar a ji maganar da zai gaya min. Ya ce ina fatan don Yaya ya yi wa ƙanwarshi kyautar fulawa ba zai yi laifi ba. Ban iya ba shi amsa ba saboda yadda yanayin jikina yake ciki Saboda numfarfashin shi da ke sauka fuskata. Ya miƙo min fulawa, na sanya hannu na karɓa. Rose flower ce mai kyan gaske, ga 'yar ƙanƙanuwar wasiƙa liƙe a jikinta. Ƙamshinta mai daɗi ya buge ni. Ban san sanda na kai ta hancina ba ina shinshinawa. Na ce mishi na gode. Ya ce ni ke da godiya Nafisatu, da kika amince kika karɓe ta. Ga barka da sallah da na ce zan bayar. Na sa hannu biyu na karɓa. Wani abu ne kamar akwati ko kwali an yi wrapping ɗin shi da irin takardar nan mai ƙyalli da ake samu a supermarket. Na ce mishi na gode. Ya sa hannu ya ɗauki 20,000 ɗin nan ya sanya shi cikin wata leda fara mai kauri. Ya naɗe ya miƙo min, na karɓa na sake cewa na gode. Ya koma kan kujerar da dama yake zaune, yana ƙoƙarin kunna wata sigarin. Ya ce na ga hankacif wurin Zahra'u, ta ce min ke kika yi mata, sun ban sha'awa, ina so ki min irinsu. Na ce mishi to, ina ganin akwai wasu da na ƙarasa shekaran jiya, zan je in kawo maka su. Ya ce to na gode, ban da su me za ki iya ba ni? Na yi shiru ina tunani cikin zuciyata kamar in ce mishi ba ni da komai da zan iya ba shi. Sai ya ce in ba ki tuno ba bari in gaya miki. Hotonki da na gani a ɗakin Amina yau da na shiga gaishe ta ya burge ni. Na tashi na je ɗakin Amina na ɗauki hoton da Yaya Habibu ke magana a kan shi. Na yi kamar in hana shi saboda yadda nake matuƙar son hoton. A dalilin irin kyan da na yi a jikin na dai daure na yi wrapping ɗin shi don kar a yi ta ganin shi. Na haɗo tare da hankacif guda huɗu dukansu iri ɗaya. 'Yar fulawa kawai ne mai ban sha'awa. Sai can gefen ƙarshe na rubuta "Sweet Dreams" da zare mai launi-launi. Na ƙara feshe su da turarena sannan na kawo mishi. Ya sa hannu ya karɓa ya ce ni ma na gode. Muka yi sallama na dawo ɗakinmu. Ina zaune kan tabarma, Amina tana kan kujera tana kulle ayarta. Na ɗauko ɗan ƙaramin akwatin da aka yi wrapping ɗin shi na fara warware shi, don shi na fi zumuɗin ganin abin da ke ciki. Sai da numfashina ya kusa ɗaukewa saboda firgita da na yi, ganin abin da ke ciki. Waɗansu irin murɗaɗɗun bangles ne a ciki. Na riƙe su a hannuna ina dubawa. Amina ta ce mu gani. Na miƙa mata ta karɓa ta ce wannan ai zinari ne ko? Na ce i. Ta ce danƙari. Wa ya ba ki wannan kuma ni Amina? Kin san dai wannan ba ƙaramin kuɗi ne da su ba. Kina kallon waɗanda Hajiya ta saya wa Luba kwanakin baya guda biyu 50,000 su dukansu biyun. Nauyinsu bai kai wannan guda ɗaya ba. Na yi shiru ina zulumin gaya mata wanda ya bani. Sai ta ce in sai Manniru ne ya baki to wallahi sawa zan yi a mayar mishi don kyautar ta isa haka. Na ce ba Mannir ba ne, Yaya Habibu ne ya bani. Ya ce wai goron sallah na ne a ciki. Ta riƙe baki tana kallo na. Ganin yadda jikinta ya yi sanyi ya sa na nuna mata dukkan kyautar da ya yi min, da yadda muka yi da shi duka sai da na gaya mata.